Rigar Datti, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Gidajen haya manya kusan guda 10. Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Amma wannan ai maybe daga baya ya sai su." Habib ya girgiza kai ya ce, "A'a wallahi. Ni fa ran nan ina jin sa da Momi yana zancen da gidajen lokacin duniya na kwance ba sa kawo kuɗi sosai. Amma yanzu da yake komai ya tashi kuɗi suke kawowa sosai." Ashraf ya yi murmushi. Kafin daga baya Habib ya tafi. Ashraf ya ɗau waya da sauri ya kira Uncle. Bayan sun gaisa ya ce, "Uncle, ni kam ka san komai na dukiyar Abba kuwa?" Ya yi maganar cikin bugar ciki. Uncle ya yi dariya ya ce, "A iya sanina na san komai nashi." Ashraf ya yi shiru, jikinsa ya fara sanyi. Can ya daure ya ce, "Ka san komai nashi tun kafin ya rasu?" Salim ya sake dariya ya ce, "Gaskiya ni dai a iya sanina na san komai." Ashraf ya yi shiru, can ya ce, "Shi kenan, na gode." Yana kashe wayar ya miƙe tare da zuge gilas ɗin windo yana kallon titi. A ransa addu'a kawai yake, Allah ya sa ba haka ba ne. Nafi tana zaune a ɗaki ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A hankali ta miƙe ta buɗe. Ganin Momi ce ya sa ta ɗan yi baya da sauri tare da cewa, "Momi, sannu da zuwa." Momi ta shigo ciki tare da zama a kan ɗaya daga cikin kujeru biyun da ke ɗakin. Nafi ta zauna daga ɗan nesa da ita a ƙasa tare da gaishe ta. Momi ta amsa sannan ta kalli Nafi ta ce, "Zaman kaɗaici baya damun ki?" Nafi ta girgiza kai alamar a'a. Momi ta ɗan yi shiru kafin ta nisa ta ce, "Nafisa." Yayin da ta kira sunan ya sa Nafi ta ɗago a hankali tare da shan jinin jikinta. Ta sani cewa za ta yi ta bar gidan. Momi ta ci gaba. "Ashraf yaro ne wanda bai san farin ciki ba, bai san soyayyar iyaye ba, bai kuma san soyayyar 'yan uwansa ba." Nafi ta yi ƙasa da kai, idanuwanta suka ɗan cicciko. Momi ta ɗan yi ajiyar zuciya kafin ta ci gaba. "Na sani ban zama uwa ta gari ba a gare shi. Ban taɓa tambayarsa ba ko da damuwarsa ba ne, bare har in kai ga bin bayansa ko nuna mai kulawa." Nafi ta kalli Momi cikin tsananin tausayin mijinta. Momi ta ɗan yi murmushin takaici ta ce, "Duk kuma da wannan abin da nake mai, ya nuna min ke a matsayin matar da yake son zama da ita. Sai dai shi ma hakan ban bi bayansa ba." Hawayen da ke kwance a idanuwanta ne ya gangaro. Ta yi saurin sa hannu ta goge su. Momi ta ci gaba. "A nawa ganin Ashraf matar da yake buƙata ita ce mai ilimi, wacce ta san kanta, wacce kuma za ta kula da shi." Nafi ta goge hawayenta sannan ta kalli Momi jin ta yi shiru ta ce, "Na fahimce ki Momi, na kuma sani ba tun yanzu ba. Yaya ya fi ƙarfina, sai dai ni na kasa fahimtar ki." Momi ta kalle ta. Nafi ta daure duk da tsoron da take ji ta ce, "Ba kya gani Yaya na buƙatar kulawarki? Ko ba ki nuna mai ba, aƙalla kya sanar da shi dalilinki na ƙin nuna mai soyayya." Momi ta mai da ƙwallar da take neman fitowa ta ce, "Mai yasa kike tunanin akwai dalilina na yin hakan?" Nafi ta yi murmushi ta ce, "Momi, ta yaya uwa za ta haifi ɗanta ta ce ba ta son sa? Ta yaya uwa tana ganin ɗanta a cikin wani hali ta ce ba ta damu ba? Ta yaya uwa za ta ƙi ɗanta wanda yake maraya ne? Duk inda na kai ga tunanin zai iya yiwuwa, sam zuciyata ba ta yarda da hakan ba. Ni na san akwai dalilinki na yin haka. Sai dai a gun Yaya shi dai rashin so ne ya sa kike mai haka." Nafi da sauri ta ga Momi ta miƙe ta yi waje, ta bi ta da kallon tausayi. Ta daɗe a zaune a gun, kafin ta ɗau wayarta ta kira Ashraf. Sai dai duk yadda wayar ke ringing bai ɗauka ba. Ta ajiye wayar tare da kwantar da kanta jikin kujera. A ɓangaren Ashraf kuwa, yana azahar ya wuce gidan Uncle. Bayan sun zauna a falo sun gaisa, Ashraf ya kalli Salim ya ce, "Uncle, a labarin da ka bani kwanaki ba na ji ka ce min an anso kayan su Daddy ba?" Salim ya yi shiru yana kallon Ashraf. Ashraf ya ci gaba. "Na san asibiti da makarantarsa na Abba ne, amma ban san gidajen hayansa na waye ba." Salim ya shafi fuskarsa da hannayensa ya ce, "Ashraf, you are very smart. Ban taɓa tunanin za ka yi zargin wani abu ba game da wannan. Shi ya sa ma ban sanar da kai komai ba." Ashraf ya kalli Uncle ya ce, "Me ke faruwa?" Salim ya ja numfashi ya ce, "A lokacin da mahaifin Ruma ya rasu, bayan an gama zaman makoki Hisham ya shiga gararin rayuwa. Kaf kuɗinsa sun ƙare, bayan rashin kuɗin ashe har loan ya ci a banki wanda ya jinginar da gidansa. Bayan an gama zaman makoki 'yan bankin suka zo amsar kuɗinsu, kamar yadda ya sanar da su lokacin da zai biya su. Sai dai a lokacin gidansu abincin ma da za su ci nema yake ya gagare su. Da yake Ruma na gidan, ita ta kira Abbas ta sanar da shi halin da ake ciki. Nan ya je bankin ya biya su kuɗinsu, sannan makarantar da yake masifar so ya mallaka ma Hisham, duk don ya faranta masa.
Sai dai kwanansa ɗaya da bashi makarantar Allah ya ɗauki ran Abbas. Ashraf ya yi shiru kafin daga bisani ya ce, asibitin fa? Salim ya yi ajiyar zuciya ya ce, Ashraf, wannan sai bayan rasuwar mahaifinka suka zo min da takarda akan Abbas ya mallaka wa Hisham asibitinsa da aka gama ginawa, ko fara aiki ma ba a yi ba. Ashraf cikin rashin fahimta ya ce, ta yaya ya ba shi makaranta mai girma irin wannan? Ya sai mai gida sannan ya kuma ba shi asibiti? Salim ya kalli Ashraf ya ce, ni ma da na ƙi yarda da ba da takardun asibitin, to amma abin mamaki rubutun mahaifinka ne. Cikin faɗa Ashraf ya ce, za su iya sa expert su kwaikwaya ai. Salim ya ce, yes, shi ya sa na ƙi yarda, sai dai mahaifiyarka ita ce ta ce tabbas Abbas ne ya rubuta. Shiru Ashraf ya yi kafin ya ce, gidajensa fa? Salim ya ce, ban san wannan ba gaskiya, sai dai bayan mutuwar Abbas na ji jita-jita a kan bai daina safarar bindigogi ba. Zai iya yiwuwa da su ya siya ko kuma gadon Ruma ne. Cikin mamaki Ashraf ya ce, gadon Momi? Salim ya ce, ban tabbatar ba, amma tun da ka ce gidaje da yawa na san tana da su. Don Abbas tun yana da rai yake siyan gida da sunanta, sannan da ya rasu aka ba ta gadon wasu. Ashraf ya yi shiru bai ce komai ba. Salim ya dafa shi ya ce, Ashraf, mahaifinka burin shi ka yi rayuwa mai daɗi ba wai ta wahala da ƙunci haka ba. Murmushi Ashraf ya yi ya ce, Uncle, kana tunanin zan yi rayuwa mai daɗi bayan duk 'yan uwana maƙiyan Abba da ni suna zagaye da ni? Salim bai ce komai ba sai kallon Ashraf da yake yi. Ashraf ya sake murmushi ya ce, ka binciko min inda Auwal Mask ɗin yake? Salim ya ce, i to, wanda yake binciken ya ce yana Zaria, sai dai ya ce in ƙara mai kwana ɗaya ya tabbatar da shi ɗin ne. Kai Ashraf ya jinjina sannan ya miƙe ya ce, ka ce kafin Abba ya rubuta wa matata wasiya mun yi tafiya zuwa wani ƙauye da shi ko? Salim ya jinjina kai ya ce, ƙwarai kuwa, sabida ba zan manta lokacin ba. Na yi mamaki ƙwarai da ya kawon wasiyar da daddare. Ashraf ya ce, Malam Mahmud ko? Salim ya ɗaga kai alamar e. Ashraf ya yi godiya kafin ya yi waje. Mota ya faɗa ya ɗaga wayarsa, saƙon Nafi ne ya ga ya shigo kamar haka: Yaya, da fatan ka ci abinci. Ya daɗe yana kallon saƙon kafin ya ajiye wayar ba tare da ya mata reply ba. Makaranta ya wuce, ya yi sa'a ko yana zuwa Malam na ƙoƙarin fita. Nan ya ajiye mota ya ƙarasa suka gaisa. Malam ya yi murmushi ya ce, Muhammad, daga ina haka? Ashraf ya yi murmushi ya ce, gaisawa na zo mu yi. Malam ya yi dariya ya ce, na gode da baka manta da wannan tsohon ba. Nan suka yi dariya. Malam ya ce, ina matar taka? Ashraf ya ce, tana nan. Malam ya ce, yarinyar fa nake nufi. Ashraf ya ɗan sosa ƙeya. Malam ya yi murmushi ya ce, da alama tana nan. Ashraf ya kalle shi ya ce, Malam, tambaya na zo da ita. Malam ya ce, Allah ya sa na sani. Ashraf ya nisa sannan ya ce, kafin Abba ya rasu mun yi tafiya ni da kai da shi ko? Malam ya ce, haƙƙun. Ashraf ya ce, Malam, za ka iya tuna abin da ya faru a lokacin? Malam ya yi murmushi ya ce, shekarun da yawa, na dai san mun je zagaye da taimakon bayan Allah da ke da buƙata. Wannan shi ne tafiyarsa ta ƙarshe. Ashraf ya jinjina kai ya ce, ba wani abu na mamaki da ya faru game da ni? Malam ya yi shiru kafin ya ce, tabbas akwai, na tuna. Abin da ya daɗe yana ba ni mamaki. Ashraf ya kalle shi cikin zaƙuwa da son jin mene ne. Malam ya ce, mu shiga ciki. Nan suka nufi makarantar. Yau Datti yana tsakiyar barci ya tashi cikin firgici tare da ƙwallawa Nafi kira. Sai kuma ya saki wani irin kuka mai ban tausayi. Yayansa ya shigo ɗakin a tsorace ganin tsakar dare ne ga shi ya tashi mutane da dama. Datti yana kuka yana cewa, a kira min Nafi, don Allah ku taimake ni ku kira min Nafi. Yayansa ya shiga lallaɓa shi yana cewa, ka yi shiru Datti, da alama ka samu lafiya tunda ka fara magana. Sai dai ina, Datti kam abin ya canza salo, daga kuka sai a kira masa Nafi kawai yake cewa. Nan suka shiga tambayarsa a wane gari Nafin take a kira ta. Kai kawai ya girgiza alamar bai sani ba. Mamaki da tsoro ya kama su. Mahaifiyarsa da ke kwance ba lafiya ta ce, ƙila saida ta yi saboda tsabar son kuɗinsa. Ni kam na shiga ukuna. Datti kam cewa yake a kira masa Nafi. Bayan sun zauna Malam ya kalli Ashraf wanda ya nutsu yana kallonsa. Ashraf ganin Malam na kallonsa bai ce komai ba ya ce, Malam, ya aka yi? Malam ya yi murmushi ya ce, tunowa ne lokacin da muka yi wannan tafiya ba ka fi ɗan haka ba. Ya faɗa yana gwada tsayin Ashraf a lokacin. Ashraf ya yi ƙasa da kai yana murmushi. Malam ya ce, a wannan rana mun je ƙauyuka da dama na kusa da na nesa. A ƙarshe muka isa wani gungurmin ƙauye.
Wanda 'yan garin kana ganin su ka san suna cikin tsananin wuya da talauci. Nan muka isa gun mai garin aka tara 'yan garin aka fara ba su sadaka, kai ma kana miƙawa. Gun ya yi cunkoso wanda ya janyo turereniya a gun. Wasu suka dinga faɗuwa saboda ƙarfin da kowa yake gwadawa. Ganinka muka yi ka bar gun rabon da ɗan gudunka. Nan Abbas ya leƙa ya ganka gaban wani bawan Allah. Tsoho ne tukub, gaba ɗaya gashin kansa fari ne, ya tsufa sosai, wanda aka ture shi garin rigima ya faɗi ƙasa. Da saurinka ka ƙarasa kana neman ɗaga mutumin. Tsohon wanda kowa yake kyararsa sai ci mai mutunci ake yi. Nan Ashraf ya taimaka mai ka mai da shi gefe. Wani mutum ne ya jawo ka ya ce, "Kai yaro, ka raba kanka da wannan tsohon, maye ne." Ashraf ya kalle shi, shi kam yarinta bai san me ake nufi da maye ba. Ya koma gunsa tare da ɗauko abin sadaka guda biyu ya kai mai. Duk inda Ashraf ya sai mutumin nan ya bi shi da kallo, wanda hakan ya sa mu ma jikinmu ya yi sanyi. Bayan kowa ya watse, mutumin na nan a zaune ya taso da ƙyar ya zo gunmu. Abbas ya kalle shi ya ce, "Baba, lafiya?" Tsoho ya kalli Ashraf wanda ke gefe yana alwala ya kalli Abbas ya ce, "Kai ne babansa ko?" Cikin mamaki Abbas ya ce, "Ya aka yi ka sani?" Tsoho ya ɗan yi dariya sannan ya ƙara kallon Ashraf ya kuma kalli Abbas ya ce, "Kwanakinka ba su da tsayi, ko in ce kwanakinka sun zo ƙarshe." Malam cikin ɓacin rai ya kalli tsoho ya ce, "Kai, miye haka? Ta yaya za ka zo ka samu mutane ka dinga faɗa musu zancen banza haka?" Tsohon ya girgiza kai sannan ya ce, "Ko ɗaya ba kuma na faɗa ba ne don ranka ya ɓaci ba, sai dai kana da maƙiya da yawa na jikinka kuma." Abbas ya kalle shi cikin shakkun kalamansa. Tabbas ya san yana da maƙiya, amma ba ya son aminta da maganar wannan tsohon da ya kai kusan shekara 100. Tsoho ya kalli Ashraf yana murmushi ya ce, "Ka yi dacen ɗa, sai dai rayuwarsa za ta zama a kewaye take da maƙiyansa." Abbas da Malam kawai kallon tsoho suke yi. Tsoho ya ci gaba, "Sai dai akwai farin ciki a rayuwarsa in har ya riƙe matarsa ta farko. In kuwa ya rabu da ita ba na ji akwai wani farin ciki da zai samu a rayuwarsa." Abbas ya miƙe cikin mamakin mutumin ya ce, "Malam, wane irin zance kake yi haka? Ta yaya daga ganin yaro za ka fara cewa wai ba farin ciki a rayuwarsa? Ka san me kake faɗa kuwa?" Tsoho ya ce, "Kamar yadda maƙiyanka na jini ba sa son ka, kana tunanin za su so ɗanka?" Yana kaiwa nan ya juya zai tafi. Sai kuma ya ƙara juyowa ya ce, "Ɗanka zai zama abin alfahari ga mutane. Matar da zai aura ta farko ita ce za ta zamar mai farin cikinsa a nan gaba." Yana kaiwa nan ya gaba. Abbas ya bi shi da kallo kafin cikin tsoro ya bi bayan mutumin. Sai dai babu shi ba alamarsa. Mai gari da ke zaune yana jin komai ya kalli Abbas ya ce, "Mutumin nan da kake gani ba wanda ya san shi. Shekararsa kusan 100 ba aure ba zuri'a ba komai. Ba wanda yake kusantar ko da magana da shi ne. Sannan abin tsoro ga mutumin in dai ya faɗi abu to fa sai dai wani ikon Allah. Shi ya sa muke tsoron harka da shi. Wasu sun ce maye ne, wasu sun ce baiwa gare shi, wasu sun ce kambun baka, wasu sun ce aljani ne. A zahirin gaskiya kowa da abin da yake faɗa, sai dai Allah ne kaɗai masani." Malam ya kalli Ashraf wanda gaba ɗaya shi hankalinsa na kan Malam. Malam ya yi murmushi ya ce, "Mun yi mamaki ƙwarai da abin al'ajabi na wannan tsoho. Sai dai abin da ya tsorata mu shi ne, mun gama sadaka muna ƙoƙarin tahowa aka sanar da mai gari mutuwar wannan tsoho." Idanu Ashraf ya zaro ya ce, "Muna garin ya rasu?" Malam ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ban taɓa ganin abin al'ajabi irin wannan ba." Ashraf ya shiru yana kallon Malam. Malam ya ce, "Shi ya sa da ka zo min da zancen rabuwarka da matarka ta farko na ƙi aminta, saboda ina ji a jikina ita ce farin cikinka. Ba wai don na yarda da abin da wani bawa na Allah ya faɗa ba, sai dai shi ɗan adam Allah ne kaɗai ya san baiwar da ya yi wa kowa." Ashraf ya shiru kafin daga bisani ya ce, "To in kuma da a ce Anisa na fara aure fa?" Malam ya yi murmushi ya ce, "Shi ya sa na ce maka baiwar ɗan adam Allah ne kaɗai ya san yawanta. Dama can Allah ya tsara ba ita za ka fara aura ba." Ashraf ya yi shiru, tunaninsa ya tsaya cak. Malam ya ce, "Mu je, ina da gun zuwa." Ashraf ya fito jiki a sanyaye ya shiga motarsa. Idanuwansa ya lumshe, a zuciyarsa ya ce, "Ƙaddara ce ta kauni ƙauyen garinsu. Shi dama ɗan adam rayuwarsa a tsare take." Saƙo ne ya shigo wayarsa, ya ɗaga wayar ya karanta kamar haka: "Yaya, ina son zuwa gidan su Feri in ka bani izini, sannan zan kai mata kuɗin anko." Kallon sunan da ya sa mata ya yi, Baby Fina. A hankali ya goge sunan ya mai da shi Nafisa.
Yana kallon sunan da ya canza mata ya furta a fili, "I'm sorry Nafisa, sai dai wannan ce hanya kaɗai da zai sa in yi failing ɗinku."